ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدابي فريد داري على الإطلاق حاتم الهتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 39 a cikin littafin Abu Nu'aym al-Asfahani ta game da hulawa bi fadlihi wa rahmati. Muna nuna wurin da sufanci ya fito daga cikin ayyukan sahabban manzo Allah. Duk wani abin da aka fito da shi haka duk addini da haka a zamanin manzala ba mutumin da zaka ce shi wannan faƙihi ne, ba wanda zaka ce shi muhaddisi ne, ba wanda zaka ce shi adibi ne, ba wanda zaka ce shi babu gabaki ɗaya. Duk abin yana tattare ne a jikin manzala. Manzala shine ƙassama makarantun a jikin mutane, ya ƙassama shi a jikin mutane. Shi yasa ya kira ya ce wane ba wanda ya fi shi sanin halal ko haram, wane ba wanda ya fi shi sanin gado, wane ba wanda ya fi shi sanin hukunci, wane ba wanda ya fi shi amu, wane ba wanda ya fi shi kunya, wane ba wanda ya fi shi soyayya, wane haka. Makarantun ya fi fito a jikinsu ne gaba ki da. Sufanci kuwa duk sahabban mazala ba wanda ɗabi'ar sufaye bai fita jikin shi ba, saboda ɗabi'ar sufaye abu guda biyu ne: kaucewa sabon Allah zuwa kyautata ga abin da ake so, ka tarkul mazmumat ila almahmudat. Shine dalilin da aka ji wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Kaga in ka lura da wa'annan, shi kansa kawai ya isa ka gane. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi, gungun sahabbai ne, a gungun sahabbai ne maza Allah yake magana a kansu, Allah yake magana a kansu. To wayannan sahabban a taƙaice me yasa aka yabe su? Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqtu hadha batila subhanaka rabbana faqina azaban nar. Wannan duk gabaki ɗaya ayyuka ne wanda suke na gyaran zuciya. Zuciya ake gyara shi, saboda shi mutum baya zama mutum sai yana da zuciya. Ko a duniyance in mutum za ce bayi da zuciya, baya neman na kansa. A neman duniya ma kawai baka da zuciya, Baka neman na kanka. To shi zuciya ashe shi ne majma, matattaran kowane irin abu. Domin iza salahat salahal jasdu kulluhu wa iza fasadat fasadal jasdu kulluhu. In zuciya ta gyaru, dukkan jiki ya gyaru. In zuciya ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ubangiji yana faɗa a hadisul qudsi, ma wasani as-samawati wala ardi, sama ba ta iya ɗaukan Allah, ƙasa ba ta iya ɗaukan Allah. Sai ce walakin yuwassi'ani qalbi abdi mu'minun, amma zuciyan bawa mumini yana iya ɗauka na. To me ma ɗaukan Allah? Allah ba shi da muhalli. Amma abin da hadisin ya faɗa, walakin yuwassi'ani qalbi abdi mu'min, saboda bazuwansa ne da buɗuwansa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rajana min jihadil asgari ila jihadil akbari. Jihadil asgari shine zawahirul umur, shine al-muqatala wa darbi bisayfi birrum'i wa dafa'an bi at-turas wa ma siwa zalika. Wannan shi ake kira, kaga yaƙi ne na ka sare ni in sare ka, ka kai mun suka annabal, ka harbo mun kibiya in harba maka. Wannan zawahiru ne. Amma ainihin abin da yake gudana bawaɗinu ake so. Wancan yana da aikinsa, wannan yana da aikinsa, amma mafi ɗaukan aikin shine bawaɗinu. Shine dukkan sahabban manzo Allah zaka ga kowane akwai abin da ya tare. Zaka ga zuhudu, zaka ga istiqama, zaka ga can na Sayyidina Ali ma kasaratu zikrillahi misali, hatta yamilu shimalan wa yaminan, shimalan yaminan inda zikrihi, har yana cewa laqad ra'aytu asaran min ashabi rasulillahi. Irin wannan gashi nan dai. To saboda haka duk mutumin da ya kasa ganewa sufanci ba shi ne abin da Allah yake nufi ba, to bai fahimci ma inda Allah ya sa kai ba. Allah ya kiyaye. Yanzu za mu shiga, mun faɗi sahabbai guda 10, shine Abubakar, Umar, Usman, Dalhatu, Zubairu, Abu Ubaidata bin Jarrah, Abdurrahman bin Auf. Wannan mun faɗi su guda 10 yanzu. Wannan dukkan ɗabi'un ya fito kuma daga jikinsu. A iya su kawai za a yi karatun da za a tabbatar da sufanci dole a iya su. To misali ka ce mana Abubakar masanin hadisi ne, ko kuma faƙihi ne, ko kuma adibu ne, amma za ka ga abin da manzala ya ce ya yi maganganu akan kowa ya ajiye masa. Domin akan tarihi ilimin ansari manzala ya yi magana lokacin da Hassanu Sha'ir da ya zo yana son ya soki Sufyan bin Harbin, Abu Sufyan, ko yake cewa ka je wajen Umaru, ka je wajen Abubakar ya sanar da kai ansabu. Ya tura Hassanu Sha'ir ya je wajen Sayyidina Abubakar saboda sanin ansabu, nasba, saboda shi Abubakar yana daga cikin wanda zai ce ba waye babanka, in ce wane, in ce to dan wane kenan, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, jikan wane, sai ya haɗa da Annabi Adamu. Yana daga cikin wanda Allah ya bashi sanin wannan ilimin.
Sayyidatuna Aisha ta gaji irin wannan, tana daga cikin masana ansabu nasba. In an kira sunan kabila kawai ya ce dan wane ne, jikan wane ne, jikan wane ne, har sai an dangana shi da Annabi Adam. To irin wannan kaga an sami akwai irin wa'innan. Duk wa'innan ya fito ne daga makarantar Annabi Muhammadu, kuma a jikin almajiransa, a jikin almajiransa aka nuna. Daga ciki Usman bin Maz'un. Shi Usman bin Maz'un ɗin nan yana daga ciki. Za ka ga wani za a ce maka misali Zubairu ko awwalu man sallar saifu difa li rasulillahi, farkon wanda ya zara takobi don ya kare mazala, farko wanda ya zara takobi don ya kare mazala. To kaga akwai wanda shi kuma wanda yi harbi abin nan Saidu ko ya rabbi Sadu bin Abi Waqasin, wanda mazala ya ci masa addu'a akan harbi da kibiya, saddid ramehu, kaga kaman shi. To akwai zaka ga akwai gunda zaka zo ka samu ma zaka ga ana fitowa da ɗaiɗaikun abubuwa ne kawai. Wane ne ya fara kaza akan manzo Allah kawai, waye ya fara, za a samu gashi nan. Har za mu zo na ganin Mus'abu bin Umairin shine farkon wanda ya fara sallan juma'a a duniya, ba manzo Allah ba ne, Mus'abu ne. Kuma za mu zo gurin insha Allah, tunda na ganin kusan da su Usmanin ba za su daɗe ba, saboda ana tafiya ne. Sai in ka ware kana fituwa, wane huwa awwalu man fa'ala kaza, wane huwa awwalu man fa'ala kaza, wane huwa awwalu man fa'ala kaza, me a ina a farfajiyar manzo Allah. To da wa'innan ne sufanci suka gagari kowa. In ka ce za ka zagi aikin sufayi, to za ka fada, domin aiki ne wirasatan min rasulillahi. Usman bin Maz'un tare suka sha mama da mazala wajen shayarwa, an shayar da su mama lokaci ɗaya. Wa minhum, daga cikinsu Usman bin Maz'un shine al-mahzun al-mumtahinu fi ainihi, wanda aka masa imtihani a idansa, al-mat'unu, wanda aka soke shi. Zu hijirataini, ya hijira sau biyu. Usman bin Maz'un hijira, in aka ce hijira, da hijiran tafiya ina Habasha, da hijiran Madina, wannan suna da darajojinsu daban. Wayannan wanda suka haɗa hijira guda biyu. To manzala shi ya hijira sau biyu shi ma, amma shi bai tafi Habasha ba, sai dai ya tafi Ɗa'ifa. Ya tafi Ɗa'ifa. Sai na Abubakar so ɗaya shi ne Madina. Amma shi bai tafi Habasha, bai tafi Habasha ba, sannan kuma bai je Ɗa'ifa ba. Wannan Ɗa'ifa manzala shekar ya tafi. Shine Ibnu Dugunnati, wanda ya ɗauki nauyin Sayyidina Abubakar ya zauna a gida, ba sai ya bi manzala ba akan dole sai an kashe manzala. Wannan shine akwai abubuwa da yawa dai. Kana ilal istijabati lillahi sabiqan, ya amsa kiran Allah tuntuni. Wa bi ma'ali ahwali lahiqan, abubuwa masu ɗabi'u masu kyau ya riske su. Wa fil ibadati, a wajen ibada nasikan abidi ne. Wa fil muharabati fatikan, Wajen yaƙi baya saurarawa. Lan tanqusu duniya, duniya ba ta tauye shi da komai ba. Walan tahudu anil aliya, kuma ba wani abin da ya da baibayi bai kasa kai, bai tsare shi ya kasa kai gunda yake son zuwa ba. Tajjala ila al-mahbubi, al-mahbubu rabbul alamina, ya karɓi kiran ubangijinsa. Fatisla alal makrubu, ya samu sauƙi ko an tasliya, an cire shi daga almakarubu, bakan ciki. Wa ƙarƙila, daga nan aka ce inna tasawufa, abin da ake nufi da tasawuf, tashawufu sadi arragibu anil kadari, shine so ko kallon abu kaso wanda yake ja zuwa ga kwaɗayi ga barin duk abin da almakadur gurɓacacce ne, ka bar shi. Ila safa'in, ka kalli abin da yake gurɓacacce ka juya shi, ka mai da shi ila safa'il wuddi, ka mai da shi tsarki soyayya na soyayya ko tsarkin soyayya min gairi sadari. حدثنا هبيب بن حسن حدثنا محمد بن يحيى حدثنا أحمد بن محمد ابن أيوب حدثنا إبراهيم بن سعد عن محمد بن إسحاق عن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف عمن حدثته عن عثمان قال لما رأى عثمان بن مظعون ما فيه, lokacin da Usman dan Maz'un ya ga abin da ke ciki na sabon manzala suna cikin bala'i, waho ya gadu wa ya ruhu fi amanin, amma shi yana tafiya yana dawowa, yana yammaci yana safiya cikin aman. Min Walid bin Mugira, daga Walid din Mugira, kala ya ce wallahi inna guduwi wa rawahi amnan bi jawari rajul min ahli shirk. Ina kaiwa da kawowa safiya da yammaci, ina da aminci tsakanina da waɗansu wani namiji daga cikin ma'abuta shirka, wa sahabi da sahabai na kaiwa da kawowa na, wa dini da masu addini a tsakaninsu, ina tafiya a tsakaninsu. Yalƙauna min al'aza, yalƙauna suna jehun min al'aza daga cutarwa, wal bala'i da bala'i, ma la yusibu ne, amma duk abin da suke yi din baya samu na. Linaqasi kabirin fi nafsi, saboda na takaita, na tauye wato kabir cikin zuciyata, wato girman kai. Famasha ilal Walid bin Mugira, sai na je wajen Walidu da Mugira, faƙala lahu, sai na ce masa ya aba Abdushamsi, ya kai baban Abdushamsi, wa fazimmatika, ka cika alƙawarinka, wa qarradatu ilaika jiwarika, zaman da nake yi na aminci a wajenka yanzu na dawo ma da kayanka. Ƙala sai ce liman ya ibn akhi, dan me lallahu azaka ahadan min qaumi, ya ce ko wani daga cikin mutane na ya cuce ka ne? Ƙala sai ce la, ba haka ba ne, walakin ni arda bi jawarillahi azza wa jalla. Kamar irin abin da Ibn Dugunnati sai na Babakar ya ce na fitar da, saboda sallansa yana yi da ƙarfi, yana yi da ƙarfi, sai makwabta sai suka ce ya dame su. To tun da ya dame su, za su mai da amana da a san yadda za yi da Abubakar. Sai ya zo ya ce wa Ibn Dogon kai yanzu ka banni kawai, ba wani amana, duk wanda ya ga zai iya fito mun ya fito. Ba wani amana tsakaninmu, na ciro daga Alƙawarin da ke tsakaninmu da kai na ka kare ni. To irin wannan. Sai ce, walakin ni arda bi jawari Allah azza wa jalla wala uridu an astajiru bi ghairi, ba na jin zan sake fakewa da wani. Kala sai ce, fandalaqa ilal masjidi, sai na tashi sai in tafi masallaci. Fardada alayya jiwari alaniyatan, sai ya dawo ya ce a shi zai komo ya zamo yana ya ba da amanarsa a hannunsa. Kama a harattuka alaniyatan, kama yadda ko kama ajartuka alaniyatan, kamar yadda na yi maka jiyari, shine ma'ana na karɓe ka a fili, to yanzu ma sai na koma gaban mutane na ce to na rabu da kai. Ƙala sai ci fandalaka, sai tafi su maharaja hata ta il masjida, sai suka zo masallaci. Faƙala lahumul walidu, walidu ɗan Mugira sai ce, haza Usman, wannan Usman ne, kaja ya raddu alayya jiwari, ya zo ne mayar man da tsaya da nai. Ƙala lahum, sai ce, kad sadaka, yayi gaskiya. Wa qad wajadtu wafiyan karimul jiwari, na same shi ya cika, mutum ne mai cika alkawari, mai girmama makwabta. Walakin ni, sai dai ni, kada ahbabta Allah astajiru bi ghairillahi, na so ba zan sake wani ya ɗauki ya riƙe ni ba Allah ba, ma'ana na ba wa kaina amana wajen Allah. Faƙar raddatu alaihi jiwarihi, na mayar masa da abin da na ɗauka wanda da ya tsaya mu. Su masarrafa Usman, sai Usman bin Maz'un ya juya. Wallabidu min Rabi'a bin Malikin min Kilabil Qaisi, shi kuma wali Labid ɗan Rabi'a ɗan Malik ɗan Kilabul Qaisi yana wannan mazaunin min al-Qurashi, na daga wajen zaman Qurayshawa, yanshaduhum, yana musu waƙa. Fajalasa ma'ahum Usman, sai Usman ya zauna tare da su. Faqala Labidu, sai Labidu ya faɗa, wa yanshaduhum, yana waƙa wa Qurayshawa, sai ce, ala kulli shay ma khalalla batilun, duk wani abin da ba Allah ba ba shi barna ne. Faqala Usman, sai Usman ya ce, sadakta, kai gaskiya cikin abin da ka faɗa. Faƙala sai ce, wa kullu na'imin la mahalata za'ilun, duk wata nima ba makawa za ta gushe. Faƙala Usman, sai Usman bin Maz'un ya ce, kazabta, kai ƙarya. Wannan baitin da farko an ce manzala ya maimaita shi, wannan baitin ala kulli shay ma khalalla batilun, an ce manzala ya maimaita shi, ya ce mafi maganan gaskiya shine maganan Labidu bin Rabi'a ya faɗa. Wannan ya maimaita kuma gaskiya ne, kulli shay ma khalalla batilun, duk abin da ba Allah ba ne to barna babu shi abin. Sai shi kuma nan Usman ya gaskata shi, shi mana da ya ce kullu na'imin la mahalata za'ilun, sai ce Usman ya ce kazabta, kai ƙarya, na'imu ahal jannati la yazulu, neman aljanna baya gushewa. Ya ce neman aljanna baya gushewa, duk wanda ya shiga neman aljanna ya shiga kenan, baya gushewa. Kala Labidu bin Rabi'a, sai Labidu ya ce, ya ma'ashar al-Quraishi, ya ku taron Qurayshawa, wallahi ma kana yuzi jalisukum, ba zai kasance cutar da abokin zaman ku ba. Famma ta haddasa fikum haza, duk lokacin da wani abu ya faru. Faqala rajulun min alqaumi, daga cikin Qurayshawa sai wani ya ce, inna haza safihun, ai wannan wawa ne, fi sufai, a cikin wawaye, ma'ahu, yana tare da su. Kad fara dinana, ai ya bar addinin mu. Fala tajidanna fi nafsika min qawlihi, kar ka ji wani abu a cikin maganarka. Faradda alaihi Usman, sai Usman ya mayar masa da martani.
Hatta sara ai azuma amruhuma, har abin ya zamo wani abu, abin ya yi girma. Faƙama ilaihi zalika rajulu, sai wannan mutumin ya taso wajen Usman, falada ma'ainihi, sai mare shi a fuska. Fahadaraha Walid bin Mugira qariban yara ma balaga min Usman. Sai Walid bin Mugira yana gurin, yana kusa, ya ga abin da ya faru. Faƙala ya ce, amma wallahi ya bin akhi, na rantse da Allah ya ɗan uwana, in kanat ainaka amma asabaha lagnatan, idan idan ka yi makance wani abu ya sami shi, faƙar kuntu fi zimmatin muni'atun, to zan dawo maka da alƙawarin da ke tsakaninmu da kai, zimma kenan, zan dawo maka. Faƙala Usman, sai Usman ya ce, bala, haka ne, wallahi inna ainayya sahiyatun li faqiratin, ni ido na tangaran yake, bai idon ya samu illa. Ya ce bai samu illa ba, ila ma asaba ukhtaha, saboda abin da ya samu dan abin da ya samu dan uwan idon fillahi, saboda zatin Allah, ai an yi man ne saboda Allah. Wai ne lafi jiwari man huwa azuminka, ni na sake komar da lamarina wajen man huwa azuminka, wanda ya fika wa kadaru, wanda ya fika kaddara. Ya Aba Abdulshamsi, shine Walid bin Mugira a wannan lokacin. Faƙala Usman bin Maz'un, sai Usman dan Maz'un ya ce, fi ma usiba min ainihi, cikin abin da ya samu, ma'ana yan jin ciwon da aka yi mara a ido. Fahimta ku aini fi ridallahi na laha yadun mulhidun fi dini laysa bi muhtadi. Fahimta ku aini, idan idanuwa ta kasance fi ridar rabbi, akan yardan Ubangiji ne, na laha yadun, wani hannu ya zo same ta, mulhidun, na mulhidi, fi dini, a cikin addini, laysa bi muhtadi. To wannan ba shiriya ne nashi ba. Faqad awwada rahmanu min ha sawabu, Ubangiji ya yi man musanyi iwab da ladansa. Wa man yardahu rahmanu, duk wanda kuma Ubangiji ya yi masa musanye da shi, ya kaume ya tsadu, to mutane ai an san mai arziki ne. Yawa fa inni ni wayin qultum gawaya mudallilun, idan wayin qultum, in kun ce bata na, son zuciya na ya bata da ni, safiyun, ni wawa ne, ala dinin rasulu Muhammadin, to ni na zaɓi addinin Annabi Muhammadu. Uridu bi zakallah, ina neman yardan Allah ne, wal haqqu dinana, addinin mu kuma gaskiya ne. Ala ragami man yabga alaina wa atadi, ala ragami, ina durmuza hancin man yabgi alaina, duk wanda ya mana zalunci, wa atadi, ya mana me sunansa, gona da iri, tsallaka haddi. Wa qala Ali bin Abi Talib alayhi salam, Ali bin Abi Talib alayhi salam ya ce, fi ma usiba min aini Usman bin Maz'un, saboda abin da ya faru a fuskan Sayyidina Usman bin Maz'un radiyallahu ta'ala anhu, ya ce, amin tazkir dahri gairi mamuni, shin kana tunanin wani zamani ne wanda bayi da aminci? Asabta mutta'iban tafkika mahazunin, wanda asabta ka asbahata kawai gari muttaki'an kan mut ko mutta'iban, kana mukta'iban, kana wahale, tafki, kana kuka, kama hazuni, kamar mai bakin ciki. An min tazakuri a qaumin, ko kuma kana tunanin mutane ne, zawi safihi, wanda suke wawaye, ya ga shuna, wanda suke bizulmi, wanda suke Lulluɓa da duhu manya da ila dini, mutumin da bai san addini ba shi zai yi kira zuwa ga addini. La yantahuna anil fashai ma salamu, baya ba sa nasattuwa ga barin alfasha, ma salamu, masukan sun miƙa wuya. Wala gadaru fihim sabilun gairu mamuni, zalunci a wajensu shine hanya, gairu mamunin kuma ba aminci ba ne. Ala tarauna, ba ku gani ba ne, aƙallallahu a hairahumu, Allah ya karanta musu alheri. Anna gadamna li Usman bin Maz'un. To ta yaya kuma Allah zai fushi da Usman da Maz'un ga abin da Allah ya musu? Iz yaldamuna, sun mari fuskan Sayyidina Usmanu, wala ya hashauna maqatilahu, ba sa tsoron makasa. Ɗanan, sun soke shi, darakan, da riska, wa daraban, da duka, gayar ma'afunu, abinda kuma bai zo musu ba. Fasawfa yujzihumu, ai Allah zai musu sakamako, illan ya mutu ajilan, in bai mutu ba a nan duniya ma, kaila bi kailin, kailan bi kailin, ma'auni da ma'auni, jaza'an gayar magbuni, shi kuma sakamakon Ubangiji gayar magbuni, ba kamun gaba ne. حدثنا جعفر بن محمد عن عمرو، حدثنا أبو حسين القاضي، حدثنا يحيى بن عبد الحميد، حدثنا إبراهيم بن سعد عن زهري عن خرجة بن زيد عن أم العلاء قالت: توفي عثمان بن مظعون في دارنا. سيدنا عثمان دم مظعون ya rasu a gidansu ne. Falama numtu, lokacin da na yi bacci, ra'aytu ainan tajari li Usman bin Maz'un, sai na ga idanuwan nan wanda aka idanuwan da aka mare shi, idan da aka mare shi ta wannan gurin. Sai ta ce ta ga ruwa na gudana a wannan idon. Fa zakartu zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallama, sai ta ambata wa manzo Allah, ya rasulullahi, ga abin da na gani, Ummul Alai. Sai manzo Allah ya ce: zaka amaluhu, wannan aikinsa ne, aikinsa aka nuna miki. حدثنا فاروق الخطابي، حدثنا زياد بن حليل، حدثنا إبراهيم بن منذر، حدثنا محمد بن فلاح، حدثنا موسى بن عقبة عن ابن شهاب الزهري قال: كانت الحبشة متجرا لقريش. Habashawa suna kasuwanci ga Qurayshawa, yajiduna fiya riqa mina rizqi, suna samun ninkin na arziki, wa amanan, da amana. Famar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biha ashabu, manzala yayi horo da saban su, fantalik ilaiha amatum, su tashi su tafi, hina qaharu, lokacin da aka rinjaye su, wata hawa ful fitina, suka ji tsoron fitina zai faru. Fa kharaju, sai suka fita. Wa amirum, shugabansu, Usman bin Maz'un, shine Usman dan Maz'un wajen fita. Fama kasa huwa wa ashabu bi ardi Habasha, sai ya zauna da shi da mutanensa, shine hijiran, bi ardi Habasha, hatta unzilat suratu wan najmi, har sai da Allah ya sauka da suran wan najmi iza hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa. Wannan suratul najmin nan, suran da aka yi tallan annabi ne. An fito da komi da komi na annabi Muhammadu a cikin suratul najmi. Wa kana Usman bin Maz'un, shi Usman dan Maz'un, wa sahabahu, da sahabansa, mimma raja'a, yana daga cikin wanda ya dawo. Fala yastadiu an yadkhulul makata, ba za su iya shiga Maka ba saboda zalunci. Hina balagum shiddatul mushrikin alal muslimina, a lokacin saboda tsanani da mushrikai suka sa musulmai a gaba, Illa bi jiwarin. Kowa in zai zo, to sai an ce ba za ka zauna ba sai wani ya zamo kafilinka. Shine mako, shine duk wani abin da komi kana ƙarƙashin abin da aka ɗora ma ne. Fa jara Walidu ibn Mugira, shine dalilin da Walidu ɗan Mugira Usman ibn Maz'un ya zauna a ƙarƙashinsa. حدثنا عبد الله بن جعفر، حدثنا يونس بن حبيب، حدثنا أبو داود، حدثنا حماد بن سلمة، عن علي بن زيد، عن يوسف بن مهران، عن ابن عباس قال: لما توفي عثمان بن مظعون، lokacin da Usmanu ɗan Maz'un ya koma ga Allah, qalat imra'atuhu, matarsa ce ta ce, farisuka ko farisuka wa sahibuka, mayaƙinka da abokinka. Wa kana ya'uddu min khiyarihim, ana kidan su daga cikin zababbu. Falamma tuwufiyat Ruqayya bintu Rasulullah, lokacin da Ruqayya yar manzo Allah ta rasu, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, alhaqi bisalafina alkhair Usman bin Maz'un. Wannan dama kaga falamma tuwufiyat Ruqayya bintu Rasulullahi, wannan duk a Baƙi aka binne su. Sai manzo Allah ya ce a kai ta wajen Usman bin Maz'un. Dama lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Usman bin Maz'un ya rasu, sai manzo Allah ya ce shi ya sa shi a kabari, kamar yadda ya sa Ummu Asadu, sai Fadimatu bintu Asadin, Fadimatu bintu Asadin, wace kenan? Mahaifiyar Sayyidatuna Ali karramallahu wajahu. Shi sai da manzo Allah lokacin da aka tona kabarin Fadimatu bintu Asadin, sai da manzo Allah ya shiga ya kwanta ya gwada, ya fita, sai ce a sata. Ai ta ƙare ko? Ta ƙare. Sai da ta kwanta, aka ya kwanta tukuna ya fita, ya ce a sata. To ana tafiya lahira, Mu'awiya ya roƙi a bashi, ya akwai farce da aka yanke na manzo Allah ya tara lokacin da ya rasu, cewa a sa wannan farcen a kumban, a sa mar a likafaninsa, a binne shi da shi. Ce la'alla Allah iza nazara alaihi an yarhamahu. Manzo Allah, kai, wahabiyawa 'yan iska ne, wallahi tallahi, ba su san annabi ba ko misƙalar zarrati, sun san shi kawai ta ɓangaren kuɗi ne. Za su faɗi manzo Allah, manzo Allah, amma ba sa ƙaunan shi, ba sa ƙaunan shi, ba sa ƙaunansa ko misƙalar zarrati. Ka rasa me ya musu. Shi ma duk wani abin da za ka so, in dai akwai abin da za a so abu don shi a duniya, in dai akwai abin da za a so abu don shi a duniya, to manzo Allah ya tara wannan abu. In dai a duniya za ka so wani abu, ko ɗabi'a, ko kyau, ko duk abin da za, ko kyauta, ko duk abin da za ka so wani abu a duniya, da makala yana cikin Annabi Muhammadu. Wani abu ne ka so shi wanda ba annabi a jikin abin? Ya Rasulallah.
Allah ya ƙara mana son annabi. Allah ya ƙara mana son annabi. Rashin son annabi bai yi ba. Allah bai yi ba ko kaɗan. Ko kaɗan, ko kaɗan. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mu. Na ji wani Krista namu na Jos ma ya ce shi yana son annabi. Ya ce yana son annabi, yana son Jesus. Na ce wallahi ba ka yi kuskure ba. Saboda mu ma ai kullun amanna bihim, ba wani annabin da ba ma son shi. Ya ce shi yana son manzo Allah, ya ce kawai ko saboda yawan mabiyansa, ya ce na so shi. Laifin me ya mun da ba zan so shi ba? Eh, ce ko dan mabiyansa yawansu kawai, ka san wannan wani abu ne. Eh, ka san wannan wani abu ne. Aba, aba. Amma mutum ya zamo yana tare da annabi, amma kuma yana izaya wa annabin. Kai, bai yi ba. Bai yi ba. Allah kar ka halicci a zuriyarmu, Allah da ka halicci mai ƙin annabi, to Allah ka yi barinsa, bai zo ba ma. Eh, bai zo ba ma, balle gwada. Allah kar ka mana haka don martaban annabi Muhammadu. حدثنا أبو حامد بن جبلة، حدثنا محمد بن إسحاق، حدثنا سفيان بن وكيع، حدثنا ابن وهب عن عمرو بن حارث أن أبا نضر حدثه عن زياد عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم من زال دخل على عثمان بن مظعون حين مات. Har yanzu dai. Manzala ya shiga wajen Abu Sufyan lokacin da Abu Sufyan ya rasu. Fan kabba alaihi, manzala sai rungume shi. Kabba alaihi. Fara fara ra'asu, manzala ya daga kansa. Suma haniya saniya, sai ya sake sunkuyawa ya rungume shi. Suma rafa ra'asu, manzala ya sake daga kansa. Suma haniya salisan, manzala ya sake. Suma rafa rasu, wa shahiqun, sai manzo Allah ya wani irin numfashi irin na hutun nan. Fa'arrafu annahu yabki, sai mutane suka ce ko annabi yana kuka ne. Fa alqawm, sai mutane suka kama kuka. Faqala, ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, in ji manzo Allah. Azahaba anha aba sa'ib faqad harajat minha walan talbis minha bi shay'in. Azaba anha aba sa'ib, lokacin da cire ransa ne. Manzo Allah ya rungume ka lokacin da a cire ranka. Kallon sama an kai, an kai, balle kabba alaihi. Ba wahabi zai ce maka sai me, ba abin da zai faru. Haka. Baka ji wannan shashashan ba wai mu muna faɗan hadisi akan iyayen manzon Allah. In kana son hankalin 'yan bid'a ya tashi, don ka faɗi wannan hadisin sai hankalin su ya tashi. Mu kuma kamar shan ruwa muke ji. Haka. Da wannan da gani ba tsinanne ba? Ai tsinanne ne, la'ananne ne. Saboda shi alamomi na la'ana yana jikin mutum ne, shi da kansa ke zahara a kansa. Ce kai wannan kan ba ɗa ba? Allah kiyaye. Shi ne manzala bayan an binne shi. An binne shi sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce a ɗauko dutse a zo a sa alama a kan kabarinsa. A ɗauko a sa alama a kan kabarinsa. Sai sahabbai suka kasa ɗaukan dutsen. Sai ya tashi da kansa manzala. Sai ya ɗauki dutsen ya zo ya sa, sai ya ce li arifu ahalahu bihi, dan mutane su san ‘yan uwansa, su san a nan aka binne shi. Eh, shaida.
To shine farkon wanda Annabi Muhammad ya sama shaida akan kabari. Usman bin Maz'un shine farko. Kaga irin hakan ko farko, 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 farko haka. To akwai Allah ce mai kyau. حدثنا أبو بكر بن مالك، حدثنا عبد الله بن أحمد بن حنبل، حدثني أبي السيار بن حاتم، حدثنا جعفر يعني بن إسماعيل، حدثنا أيوب عن عبد ربه بن سعيد المدني أن رسول الله دخل على عثمان بن مظعون. Manzo Allah ya shiga wajen Usman dan Maz'un, wa huwa fil maut, yana kan mutuwa. Fa kabba alaihi yuqabbilahu, sai manzo Allah ya rungume shi yana kiss ɗinsa. Fa qala, yana cewa: "Rahimakallahu ya Usman, rahimakallahu ya Usman, Allah ya maka rahama ya Usman. Ma asabta min duniya wala asabat minka." Yanda ka samu daga duniya, duniya ba ta samu a wajenka ba. Duniya ba ta ci riba a kansa ba, amma shi ya ci riba a kan duniya. Allahu akbar. Allahumma arzuqna bi haza. حدثنا أبي، حدثنا إبراهيم بن محمد بن حسين، حدثنا أبو ربيع الراشديني، حدثنا ابن وهب، أخبرني يونس بن يزيد عن ابن شهاب أن عثمان بن مظعون دخل يوما المسجد. Wata rana ya shiga masallaci, wa alaihi numratan qad takhallalat faraqaha bi qadiyatan. Akwai tufan da ke jikinsa ta ya tsage, amma ya mata faci, bi qadiyatin min alfarwa, da wani abu kaman yanki. Faraqqa Rasulullahi wa raqqa sahabu li raqati, sai wannan facin manzo Allah sai kalla, sai sahabai suka kalla da kallon manzo Allah. Faƙala ya ce: "Kaifa antum yawman yaghdu ahadukum fi hullatin wa yaruhu bi ukhra?" Ya ce: "Me, kaifa antum, me za ku ce?" In ji manzo Allah. Me za ku ce? Haka manzo Allah yake irin maganarsa. Maganan akan Usman bin Maz'un ne, amma sai wani irin kalma, kamar wani abu ya faru, sai ce: "Ma balan nasu yaf'aluna kaza?" Me yasa mutane suke aikata kaza? Kuma mutum ɗaya ne aikata. Saboda rufe sirrin Allah, kar a yi abin ya zamo an kunyata shi. To amma in wani abu ne wanda ake son a nuna, to za a nuna kawai akan mutum, saboda zai zamo alheri. To a nan, a irin wannan shine: kaifa antum yawma, ya za ku yi wata rana, yaghdu ahadukum fi hullatin, mutum ya fito da kyawawan kayansa, wa yaruhu bil ukhra, ka same shi kuma rigar ta yage. Misali, ai rigar ce take ce, sai mata ɗinki da kaman kaba, ya ɗinke ta da kaba, misali. Wa tudau bayna yadayhi qis'atan wa tarfa'ul ukhra. Yace ga abinci ƙasa, abinci mai kyau an aje masa a gaba, amma kuma sai kuma wa tarfa'ul ukhra, sai ga shi nan an ɗauke, an da ya fito a siffan mai arziki, amma misali za a mai da shi siffan ƙasƙantattu. Ya za ka yi in haka ta same ka? Wannan ɗabi'ar sufanci ne. Shi da aka ji Shehu Aliyu Harazimi yake cewa, kar ka zaɓi abincin da za ka ci, kar ka zaɓi tufan da za ka sa, kar ka zaɓi gurin da za ka kwanta. Za ka ba wa Allah kanka, to za ka zauna lafiya. Amma in ka ce ba za ka sa kaya ba sai kala kaza, ka sha wahala. Ba za ka kwanta ba sai a kan gado, ka sha wahala. Ba za ka ci abinci ba sai irin wanda kake so, ka sha wahala. Zai wahala da kai. Wannan yana daga ciki. Wastartumul buyuta kama sanastarul Ka'aba. Da Kuna suturta ɗakinku kamar yadda ake sawa Ka'aba gida, kalu ya ake sama riga. Kalu sai suka ce, wudidna anna zalika karkana ya Rasulullahi, ai za mu so ya Rasulullahi haka ya zamo, fa sirnar raha wal aisha, saboda mu samu yalwa da abinci. Kala sai ce, fa inna zalika lakainun, wannan duk za ku gan shi. Wa antum al-yawma khayrun min ulaika, a wannan lokacin kun fi wayannan, min ulaika, daga wayancan. Ishara ne. حدثنا عبد الله بن جعفر، حدثنا يونس بن حبيب، حدثنا أبو داود، حدثنا قيس يعني ابن ربيع، عن عاصم بن عبيد الله، عن قاسم، عن عائشة رضي الله عنها قالت: رأيت رسول الله، tace na ga manzan Allah qabbala Usman bin Maz'un wa huwa mayitun. Na ga manzan Allah ya yi kiss Usman bin Maz'un bayan ya rasu. حدثنا محمد بن أحمد بن عمر، حدثنا أبي، حدثنا عبد الله بن محمد بن عبيد، حدثنا هارون الفراوي، حدثنا أبو علقمة، عن زيد بن أسلم قال: هلك عثمان بن مظعون. Kaga halaka mata ne fa. Halaka mata ne. Mu halaka a cikin mutanenmu kawai dan wuta ne. Inda aka ce mutum ya halaka, dan wuta kawai, haka a Hausa za a ce, amma mata ake nufi. Famar Rasulullahi bi jihazi, sai maza Allah ya sa a masa tajahizi, shine a wanke shi, a shirya shi, shi ake kira da tajahizi. Falama wudi'a fi qabri, lokacin da aka sa shi a cikin kabarinsa, qalat imra'atuhu, sai matar ta ce, hani allaka ya aba sahib aljanna, kai hani allaka, ina taya ka murna, ina taya ka murna ya aba sahib da aljanna. Faqala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce, ma Allah miki bizalika, wa ya sanar da ke haka? Qalat, sai ta ce, kana ya Rasulullahi yasumun nahar, ya kasance da rana azumi yake, wa yusallil laila, da dare yana qiyamul laili. Kala ya ce, bi hasbiki law qulti kana yuhibbu Allah wa rasul, ai ya ishe ki ke ce ai yana son Allah da manzon Allah, shine hujja, kawai dan aljanna ne. Ba ki kaga ku ji to ai haka ne. Amin tazakkuri jiranin bizi salami mazajta dam a jaramin muqlatil bidami a ya hasabu sab annal hubba munkatimin ma baina munsajimin minhu wa multarimi. Ai bi na ibada da so yana gaba da bi. Kaga wannan gashi bai ishe ki ba, da kin ce kana yuhibbullah wa rasulahu, ya ishe ki. Ba wai kada ya sumu nahara wa yusalli laila, a'a, yuhibbullah wa rasulahu ya ishe ki. Ai kaga stamping aka mata. To wannan shine maganan sufaye. In an faɗa sai kaga abal qalbu illa an yakuna halifa garami. Aha. Abitu bilaili timisarana munshidan li zikrin lazi qaddaba. Manzo Allah ke nufi. Ya ishe ka kawai yuhibbullah wa rasulu. Kuma matar ce ta faɗa. Allah, wato yan izala sai mutum ya gama tsalle ya yi tafi ya zamo shine shehinsu kokoli, sai gane magana yan ɗariƙa ɗan firamare. Saboda mu an dasa mana son annabi ne, an dasa mana a zuciyarmu. Dasawa kuwa Haka manzo Allah ya ce, yana cewa addibu auladakum ala salas hisalin, sai ce hubbu nabiyikum, asa su so annabi, hubbu nabi bikum wa hubbu ahli baiti. Tukuna sai aka ce wa qira'atal qur'an, sannan karatun alqur'ani ya zo baya. Baka so ba, yanzu ba gashi ba, karatun an cika amma ba soyayya. Wala ya ce za ka ji karatun sun suka suna karatun alkurani kamar za su zubar da harafi a harshensu. A wajen sallarsu haka ne, amma son su da annabi babu. Saboda haka za su iya faɗawa annabi duk abin da su gana ma, saboda mutum ne kamar su a tunaninsu. In an yi samu wanda ya dace sai ce eh to ba mutum ne kaman kowa ba, ya fi kowa, amma dai ba za su kasa faɗan. Kaga akwai ta'adda. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. حدثنا أبو حامد بن جبلة حدثنا محمد بن إسحاق حدثنا عمر بن محمد بن حسن حدثني أبي حدثنا شريك عن أبي إسحاق سبيعي قال دخلت ko dakhalat imra'atu Usman bin Maz'un ala nisa'in nabi. Matan Usman bin Maz'un ta shiga wajen matan manzan Allah. Ko sayyi'at hay'at, sayyi'atul hay'ati, hay'anta yayi muni fi akhlaqin laha, cikin ɗabi'anta da aka sani. Fa qulna laha, sai muka ce mata malaki, me yasa miki? Fa qalat, ta ce amma lailu fa qa'imun wa amma nahara fa sa'imun. Eh, wannan an yi targaɗan a wajen manzo Allah. An yi kuma zamanin Sayyidina Umar. Eh, an yi zamanin Sayyidina Umar. Amma lailu fa qa'imun wa man amma lailu fa qa'imun wa amma nahara fa sa'imun. Wata ce ta zo ta kawo ƙara wajen manzo Allah cewa kullum mijinta ƙiyamun layl, kullum sallah take yi, da rana yana azumi. Sai na Umar ya ce kai, amma ni mazauci madalla da wannan miji. Sai na Aliyu ya ce ƙara fa ta kawo maka ya Aliyu, ya Umar, ya amirul mu'minin, ƙara ta kawo ma. Ya ce yabo ya taba zama ƙara? Ce ƙara ne. Ce to menene yake nufi? Ce baya kusantanta ne. Shine sai na Umaru sai ya ce to kai hukuncin. Sai ce to an baki hukunci a kowace rana, kwana ɗaya naki, kwana uku na namijinki. Saboda ai an masa, yana da mata huɗu ne, shi kuma kasan kwana wanda muke yi namu, kwana biyu, wannan an riga an saba haka ne. Amma asalin kwanan a zamanin manzala kwana ɗaiɗai ne. Amma duk wanda ya yarda aka ce to za a yi kwana biyu a ɗakin ki, a yi kwana biyu a ɗakin ta, da yardansu ake yi. Saboda aka sai ya zamo an ɗauke shi a haka a cikin ɓangaren mu a kwana biyu, amma kwana ɗaya ne a zamanin manzo Allah. Kuma ba a saba ba, ba a saba ba. To sai aka ce to kwana uku nasa shi mijin, amma kwana ɗaya ya bar miki saboda haƙƙinki ne. Sai ya ce, sai ta tashi tana godiya. Ce to kaga ashe an zo da siffa mahmudi amma fihi zammun. To wannan ya faru a zamanin manzo Allah. Amma lailu fa qa'imun wa amma nahara fa sa'im. Fa habara nabi bi qawliha hallaki Usman bin Maz'un Falamahu, ka gani ko? Sai na manzala da ya gamu da Usman bin Maz'un, falamahu, sai ya zarge shi, kai me yasa kake haka? An fahimta? Yawa. Faƙala ce, amma laka bi uswatan, ba kai koyi da ni ba ne? In ji manzo Allah. Ce ba kai koyi da ni ba ne? Ƙala bala, sai ce haka ne. Jalani lahu fidaka, Ubangiji Allah ya sanya ni in zamo fansa ne a gare ka ya Rasulullahi. Fajat ba da hasanatu sayyatu tayyibatu rih, sai ga matar ta dawo tana farin ciki da abin da manzon Allah ya yi. Wa qalat hina qubida, sai ta faɗa ranar da aka binne shi, ranar da aka karɓe shi ya rasu. Ya yi nujudin biddam'in gayar mamnun ala raziyatu Usman bin Mas'ud. Ya aini jawi ko ya aini judin bidam'in gayar mamnun, ya aini judin, ya idanuwa, ya bubbugan idanuwa ko kyauta, tashbihi ne dai, bidami ya mamakin idanuwan da yake bubbugar da hawaye, gairu mamnun, baya ƙwabro, yana sakewa kawai, irsalan, yana sakan hawaye, ala raziyatu Usman bin Maz'un, ba dan me? Saboda rashin Usmanu dan Maz'un. Ala imrin ba ta fi ridwani haliki, akan mutumin da ya wayi gari fi ridwani haliki, cikin yardan ubangijinsa, duba lahu, farin ciki ya tabbata gare shi, min faƙidi shahasin madfunin, saboda mun rasa mutumin da yake an binne shi, wanda yake mutumin kirki. Ɗaba da baƙi lahu, ka gani ko? Baƙi'a tana farin ciki da shi, sukuna wajen zama, wa garqaduhu, kaga baqi'atul garqadi, makwantan sa kenan. Wa sharqata arduhu min ba'di tabtini, ai ƙasarsa ta haskaka bayan an fitine shi. Wa warasal qalbu huzunan, amma ya mutu ya bar mu mun gaji bakin ciki, lankiɗa lahu, wanda bakin cikin ba zai yanke ba, talmamat, har mu mutu. Fama turqa lahu shuni, babu wani abin da za mu hau kuma bayan nan. Wannan shine wafatin Usman bin Maz'un. Kun ga irin abubuwan da aka fitar a kansa na zamanin mazalla. Sai Mus'abu bin Umair Dari, Mus'abu bin Umair Dari, wanda a kansa za mu tashi ran Monday. Na jin a kansa shine nake fada, shine awwalu man jama'al juma'ati bil Madinati, shine farkon wanda ya fara sallar juma'a kafin manzon Allah ya shigo Madina. Da izinin manzon Allah kuma. Saboda ɗan gata ne na isa matuƙa, ɗan gata ne Umair, Mus'abu bin Umairin. Allah ya ba mu albarkacinsu. Wannan duk ɗabi'a ta sufanci duk ta shiga cikin rigansu. Duk ta shiga cikin rigansu. Saboda haka mu ba kame-kame ne tafiyan ba ko kaɗan. In dai mutum yana son ya zauna lafiya, to gaskiya lamari ba shi da wani abin da ya fi sufanci. Babu. Ba za ka samu tsalle, ba za ka samu wani, to ba wani tsallen ma ai da ya kai tsallen da za ka haɗa ka faɗa da manzala, kana ganin za ka ci mutuncin manzala ba, ai ba zai ba. Allazina yuzuna Allah wa rasulahu lu'inu fi dunya wal akhirah. Allazina yuzuna Allah wa rasulahu, masu cutar da Allah da manzan Allah. Ya da kai ka cutar da Allah? Taba manzan Allah. Ya da kai ka cutar da manzan Allah? Taba iyaye manzan Allah. Ai shine taba iyaye manzan Allah. Allah ke yi. Allah ya kare mu dan Annabi Muhammad.
Za su fito da abubuwa kuma ai suna preparation ne. Za su fito da waɗansu abubuwa, ai za su canza mata tsarin dawan ne. Yanzu ai kaga sun yadda, sun yi mitin, an yarda a rage kafirtawa, a rage kafirtawa, an yarda a rage bid'antarwa, ko an yarda a rage kafirtarwa, bid'antarwa, wayannan duk an yarda a rage. Allah ne ya turo ko manzo Allah? Su ne. Saboda haka har yanzu din su ne dai, saboda su ne suke ganin su ne da su iya cewa kar a yi, a bari. Dama Allah ne ya ce ‘yan ɗariƙa kafirai ne, su ne. Allah ne ya ce ‘yan ɗariƙa mushrikai ne, su ne. Allah ne ya ce, shi yasa ɗan ɗariƙa ba shi da suna ɗaya a wajensu saboda rashin iliminsu. In an ce wa mutum kafiri, to ya fita daga cikin musulunci gaba ki da tuntuni. In an ce ɗan bidi'a, to musulmi ne. Har ba su iya saisaita kansu sun tsaya a kujera ɗaya ba, amma sun ce kafiri ne, ɗan bidi'a ne, mushriki ne. Duk ɗan ɗariƙa ya ɗauki wannan sunan a wajensu. Eh, amma suna cewa na wannan kiɗimammen tsohon tsinan nan, na ji yana cewa wai za ka ji suna la ilaha illallah, la, wai ba san haƙiƙan la ilaha illallah ba. Amma da yake su kafiran Maka da suka san la ilaha illallah, ai sun ƙi yadda a faɗa, amma su ga shi suke faɗa. Wannan na ce wannan wani irin kafiran Maka sun gane la ilaha illallah, shi yasa suka ƙi faɗa, amma ga wayannan yan bid'a sai faɗa suke yi la ilaha illallah. Har yanzu an kasa a canza mana kalmar la ilaha illallah. Da wani harafi ake kiranta? La ilaha illallah harafi 12 ne dai, ba canza shi ba, ba kuma abin da za ka canza da shi. A faɗa sun ce in mun faɗa bai zo zuci ba, to mun ga a gaban yaƙi ma an faɗa abinda manzo Allah ya ba da shaida, ya ce a qatalta rajulun an ya ƙula la ilaha illallah, ka kashe mutumin da ya ce la ilaha illallah, ya ce ta'assuman ya Rasulallah, ya yi ne don yana ganin takobi. Sai ce hal shaqatta an qalbihi fara'aita zalika, ka tsaga zuciyar ne kaga la ilaha illallah bata je ba. Ya ce ya ji tsoro, bai taɓa jin tsoro kamar wannan ba. Ya ce ya Rasulullah, ka roƙa min Allah gafara. Sai ce iza jaa yawmul qiyamati fa kaifa bi la ilaha illallah. Dan ranar tashin kiyama ta zo, ya aina za a sa la ilaha illallah sa? Wannan kuma a duniya sunansa Hibbu Rasulullahi, sunan shi ma kenan Hibbu Rasulullahi. Ma'ana idan za ka iya sa manzala yana zaune, zai iya zuwa ya sa hannu a ajihun manzala ya cire kuɗi ya yi kyauta da shi wani, saboda yardan da Allah ya yi masa. Mahaifinsa Hibbu Rasulullahi, ɗansa Ibnu Hibbu Rasulullahi shine Zaidu, Usamatu da Zaidu, wayannan guda biyu. Kuma Ƙur'ani ya yi musu stamping, saboda a duk Ƙur'ani ba wanda Allah ya kira sunan baban shi, shi kadai a cikin sahabai, shi kadai ne sunansa ya fito. Wala ma qada Zaidu minha wataran zawwajnakaha. Kuma shine wanda shi Usamatu wannan wanda ya kashe mutum ya ce la ilaha illallah, shi ɗin shi kadai ne wanda lokacin da manzo Allah zai koma ga Allah ya sa shi har su sai na Babakar su zamo suna ƙarƙashin sa, ya sa shine shugaban komanda na yaki, shine na ƙarshe.
Ba wanda manzon Allah ya sa shugaban yaƙi sai shi. Shi ne komanda. Kuma a wannan rashin lafiyar manzon Allah ya koma ga Allah. Ba je yaƙin ba sai da manzon Allah ya rasu. Bayan an mai da Sayyidina Ababakar, an yi mubaya'an ya zamo shi ne halifa ya jagoranci musulmai, sai ya ce to a dawo da shi a zartar da alkawarin da manzon Allah ya yi. Ya ce wallahi zai. Sai ya ce to ai magana ai ya watse, ai a bar magana. Sai na Umar ya faɗa wa sai na Ababakar, sai na Ababakar ya kama gemun sai na Umar ya ce dama kun zaɓe ni ne don mu saba wa manzo Allah. Ya kama gemunsa a gaban alaru usul ashadi, ya zo ya ɗauki Usamatu bin Zaidin ya hau da shi kan dokin, ya ce a tafi yaƙin kuma sai an zartar da abin da manzo Allah yi. Haka aka yi. Wannan abin da ya fara tabbata kenan a duniya na musulunci bayan an yi ittifaki, an yi mubaya a Sayyidina Abubakar. Abin da ya tabbata kenan. Kuma Usamatun ne wanda kuma ya kashe wani ne. Na ganin ƙarshen karatu ya gari yayi. Amma mu in mun faɗa mu ba musulmai ba ne a wajen Wahabiyawa da ɗan Izala. Duk zari idonsa da buɗe idonsa aikin kuɗi yake. Duk Wahabiyawan nan kaf manyansu kuɗi yake ba su. Ba aiki ne na ibada ba, a salary ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Wanda ka je ce maka shi baya ci, ƙarya yake. A'a, ba baya ci bane, bai fahimci yana ci ɗin bane. An saka mara waɗansu cuwa-cuwa na masallatai a hannunsa saboda ya iya buɗe ido. Wannan shine kawai, wannan shine. Amma na rantse da zatin Allah, billahi azimi, dukkansu sponsor ne, biyan su ake yi, biyan su ake yi. Ga abin da muke so, ga abin da an jona ku akan keken bera. Wannan fa shine asalin abin. Shi yasa duk wanda ya zo in ya gane ga gurin da ake cin abin, shi ma in ya tashi rashin kunyan ba wanda ya sai saukar da shi. Dole sai ya yi saboda ya yi suna. In an ga zai dame su gabaki ɗaya, sai a ja shi a lallame shi, sai a ba shi wani part shi ma ya riƙe. Wannan shine Izala, shine Wahabiyanci kuma. Allah ya kiyaye. Allah ka tsayar da mu da imanin mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdar lazim salatan tamlu al-azala wala abad az-zamana makana madrubatan fi kulli adadin bi adad ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sa.